الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله a wannan rana ta Talata, 7 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan February 2026, a wannan karatun tafsir da muke gabatarwa a masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Sharaɗa Turba. Muna nan cikin Suratun Nisa, sura ta huɗu a cikin jerin surori na Alkur'ani. Sannan za mu tashi aya ta 132, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa kafa billahi wakila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
Na'am. To a cikin wannan aya ta farko, aya ta 132, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara maimaita mana yadda mulkinsa ya kewaye da duk abin da yake cikin sammai guda bakwai da sammai da ƙasai guda bakwai. Mallakarsa, mulkinsa, ƙarƙashin mulkin Allah suke, kuma shi mai iko ne akan dukkan komai, kuma shi abin dogaro a kansa ne. Sannan shi masani ne wanda ya tsayu da jujjuya al'amura gaba ɗaya da sha'aninnuka ta fuskacin hikima. Wannan yana nuna wato cikar cancantar Allah da a dogara a kansa, da kuma wannan dogaro da Allah ta'ala ya cancanta a yi a kansa yana lazimtar da ilimin Allah ta'ala ga waɗanda suka riƙe Allah a matsayin wakili, da kuma ƙarfi da iko akan zartarwa da gudanarwa da aiwatarwa da Allah ta'ala ya mallaka akan halitta gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ce walillahi, na Allah ne. Wannan gabatar da lillahi yufidul hasar, yana fa'idantar da iyakancewa na Allah ta'ala ne shi shi kaɗai, ba na wani ba. Ma fi samawati wa ma fil ard, abinda duk yake cikin sammai guda bakwai da abinda yake cikin ƙasa guda bakwai mulkin Allah ne, mallakar Allah ne, sai yadda Allah ta'ala ya yi da su. Allah ta'ala shi yake zartarwa ya gudanar da wato abin da ya so a cikin sha'anin halitta da take cikin sama ta bakwai, sama guda bakwai da ƙasa guda bakwai. Wa kafa billahi wakila, Allah ta'ala kuma ya isa abin a dogara gare shi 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 kaɗai. Kafa ya isa, wakilan a matsayin wakili, duk wanda ya riƙi Allah a matsayin shi ya dogara ga shi, to wannan ya isan masa, shine wa kafa billahi wakila. To wannan yana nuna Allah ta'ala ya tsarkaka gabarin duk wata tawaya. Allah ta'ala ya tsarkaka gabarin duk wata tawaya. Shi yasa ya zama idan ka riƙe Allah ta'ala wakili, to rukun Allah ta'ala a matsayin wakili ya isan maka, ba sai ka ƙara wani ba ma. Allah ya isan maka shi shi kaɗai. To sannan Allah ta'ala dan ya gwada mana cikar wato mallaka da cikar cewar duk abin da yake sammai bakwai da ƙasar bakwai nasa ne, yake cewa in ya sha, idan ya so ma. Allah ta'ala idan ya so, yudhibukum, sai ya tafi da ku, ya tafi da ku gaba ɗaya ku ayyuhan nas, ya ku mutane. Idan ya tafi da ku gaba ɗaya, wa ya'ti bi akharina, ya zo kuma da wasu mutanen daban wanda ba ku ba.
Wanda kuma suka fi ku da'a, suka fi ku alkhairi. To kaga anan akwai tsoratarwa ga mutane, akwai tsoratarwa akan me? Akan riko da za su yi na dindindin da kafuwa da suke akan kafirci da kuma bijirewa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah ta'ala baya gajiya, baya ƙosawa da su don ba su bi shi ba, sai dai cewa kawai ya nemi su talala ne, ya nemi su shigo-shigo ba zurfi, ya nemi su ƙofar rago, har sai sanda suka zo suka haɗu da shi. Amma ba wai don sun isa ba ko sun fi ƙarfin ikon Allah ba, haka ba. In ya sha, in har ya so, wannan in ɗin harafu shar, ya sha fi'lu shar, yudhibukum, sai ya tafi da ku, wa ya'ti. To wannan wa ya'ti shine jawabu shar'i. Sai ya zo, in ya so ku mutane, sai ya tafi da ku gaba ɗayan ku. Idan ya tafi da ku, sai ya zo da wasu wanda ba ku ba, wanda suka fi ku da'a, suka fi ku alkhairi, wanda za su zo su dinga mai biyayya. To sannan wannan tafiyar da ku da zai zo da shi, wa kana Allahu ala zalika qadira, Allah ta'ala ya kasance mai iko ne akan wancan tafi da ku din, ya zo da wasu waɗanda ba ku ba masu da'a da alkhairi. Sannan Allah ta'ala sai ya ba da labari wanda duk himmarsa da ƙwazansa da azamarsa da manufarsa kullum ba komai ba ne, duniya ce kawai, ba wai yana neman lada yauwa ba, shi da wani abu in banda neman duniya, ba shi da wani manufa akan neman lahira. To wannan ya sani lallai aikinsa da nazarinsa ya samu tasgaro a cikinsu, wanda ya zama iradarsa iya duniya ce kawai, baya tunanin tanadi saboda tsayuwa a gaban Allah. Tare kuma da haka, duk da ya samu tasgaro, ya sani duk burinsa na duniya ba zai samu abin da Allah bai rubuta masa ba a duniya. Iyaka dai wanda Allah ta'ala ya hukunta shi zai samu. Ba abin da zai samu siwa ma kataballahu lahu minha, koma bayan abin da Allah ya rubuta masa na duniya. Duk burinsa, Allah ta'ala shi ne mamallakin dukkan komai, a gunsa ladan duniya da na lahira yake. Saboda haka da lada na duniya da lada na lahira ana neman su ne kaɗai a gun Allah, da kuma Allah ta'ala ake neman taimako a gun samun su. Allah ta'ala ba a samun abin da yake gurinsa na lada a lahira sai an masa ɗa'a. Sannan kuma al'amura gaba ɗaya na addini da na duniya ba a riskarsu sai da neman taimakon Allah da kuma nuna buƙatuwa zuwa gare shi, buƙatuwa ta dindindin, da'iman wa abadan. Shine Allah ta'ala ya ce, man kana yuridu thawabad duniya, wanda duk yake nufin ladan duniya, shi iya ladan duniya yake nufi kawai, to fa inda Allahi thawabud dunya wal akhirah, na Allah ne kadai, a gurin Allah kawai suke da ladan duniya da na lahira, a gun Allah suke kawai, a nan ake neman su, shi kadai ya isa ya bada su. Sannan kuma wanda duk kuma iya iradarsa duniya ne, to ya sani ba wata rai da za ta mutu sai ta cika arzikinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibrilu alaihi salam ya sanya min a cikin zuciyata, ya ɗarsa cewar lan tamuta nafsu, ba wata rai da za ta taɓa mutuwa hatta tastawfiya rizqaha, har sai ta cika arzikinta. Saboda haka fa ajmilu fi talab, ku kyautata gurin nema. Kar ka nema yaki halal yaki haram, ka kyautata, lalle ka nema halal. Kar ka nema abin da yake Allah ta'ala bai halatta maka ba na daga arziki na dukiya, kar ka yi wannan. Ka nemi halal, ka kyautata, ba za ka taɓa samu ba sai abin da Allah ya rubuta maka. To wannan Shine faɗin Allah ta'ala, fa inda Allahi thawabud dunya wal akhirah, a gurin sa yake da ladan duniya da na lahira, duk abun Allah ne. Wa kana Allahu sami'an basira. Allah ta'ala kuma ya kasance sami'an, mai ji ne ga zantukan ku, basira, mai gani ne kuma ga ayyukan ku. Allah ta'ala yana da hikima cikin me? Cikin datar da wanda yake ya datar da kuma taɓar da wanda ya taɓar. Idan kaga Allah ta'ala ya taɓar da wancan, ya datar da wancan, a ciki duka akwai hikima. Saboda haka da tawfiq na Allah ta'ala da kuma khizlan da mutum ya samu, duka a ciki akwai hikimar Allah. Idan kaga kuma Allah ya bai wancan, ya hana wancan, akwai hikima. Shine nan mala yake cewa walahul hikmatu ta'ala fi tawfiqi man yuwaffiquhu wa khidlani man yakhdhuluhu wa fi ata'ihi wa man'ihi. Saboda haka ne ya ce wa kana Allahu sami'an basira, Allah mai ji ne da aqwalikum, basira, Allah kuma mai gani ne da a'malikum, ga ayyukanku. Sai kowa ya kyautata zance ya kuma kyautata aiki. Idan ka kyautata zance, to as-sami'u zai ji ka, zai baka lada. Idan ka muna na zance, as-sami'u zai ji ka, Allah subhanahu wataala. Idan ka muna na aiki, albasiru yana ganin ka. In ka kyautata ma, albasiru yana ganin ka. To sannan sai Allah ta'ala kuma ya shiga bawa bayansa umarni da su tsayu da adalci. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qist.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Na'am. A cikin wannan ayar Allah ta'ala yana umartar bayinsa muminai da su kasance masu yawan tsayuwa da adalci, sannan masu ba da shaida don Allah. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kunu qawwamina bil qist, ku kasance masu yawan tsayuwa da adalci. Qawwamin akwai sigatu al-mubalagha, wato qa'im mai tsayuwa, amma aka ce qawwam, wanda yake yawan tsayuwa, ala wazan fa'al. Wannan ma'auni ne na mubalaga a sarfance, a ma'aunai na sarfu. Allah ta'ala ce ku kasance masu yawan tsayuwa da adalci, shuhada lillah, masu ba da shaida dan Allah. Ai ku kasance a cikin dukkan halayenku, duk halayenku gaba ɗaya, shige da ficenku, zamantakewarku da jama'a, ma'amalolinku a tsakanin jama'a, lalle ku dinga tsayuwa, masu yawan tsayuwa da adalci a cikin ma'amalolinku, a samu adalci a ciki, wanda shine adalci cikin haƙƙoƙan Allah da kuma haƙƙoƙan bayinsa. Shi adalci a cikin haƙƙoƙan Allah ya zamana ba a neman wani taimako sababin ni'imomin da Allah ta'ala ya yi wa mutum akan saɓawa Allah. Sai dai ni'imomin da Allah ya yi maka ka tafi da su cikin ɗa'a ma Allah, to idan ka yaka ka yi adalci. Amma idan Allah ta'ala ya yi maka ni'imomi kuma ka tafi da su cikin sabansa, baka yi adalci ba. Wannan shine za a ce huququllah Allah yusta'anu bi ni'amihi ala ma'asiyatihi. Kar mutum Allah ya ni'imta shi, ya ba shi dangogin ni'ima, yayi amfani da wannan ni'imar kuma gurin saban Allah, to wannan ba adalci ba ne. Amma sanda Allah ya baka ni'imomi, ka yi amfani da wannan ni'imomin gurin yi wa Allah ta'ala da'a, to lalle ka tsayi da adalci a cikin haƙƙoƙan Allah. To sannan shi adalci cikin haƙƙin abin da ya shafi mutane, lalle ka mayar da dukkan wasu haƙƙoƙa waɗanda suke kanka, Kamar yadda kai ma kake neman naka haƙƙin. Tunda idan kana da haƙƙi akan wasu, ai kana neman a baka abinka. To idan wasu suna da haƙƙi akan ka, ka mai da wannan haƙƙoƙan na mutane zuwa gare su, waɗanda suka rataye a wuyanka, ka sauke nauyi. To idan kai wannan, ka zama mai ba da haƙƙin bayan Allah. Saboda haka sai ka ba da haƙƙi na ciyarwa ta wajiba, ka ba da ita. Sannan ka ba da haƙƙi na bashi da ake binka. Sannan ka mu'amalanci mutane da abin da kake so su mu'amalance ka da shi. Duk irin mu'amalar da baka so a yi maka, kai ma kakka yi wa mutane. Kaga ba wanda za ka ɗaga a cikin mutane ka ji ya ce yana so a yi masa mu'amala ta a yi masa ƙarya, ko a ci amanarsa, ko a yaudare shi, ko a ha'ince shi, ko a saɓa masa alƙawari. Kowa baya so a yi masa haka. To abinda duk ka so baka so a yi maka, to kai wa mutane irin wani, kai ma kar kai wa mutane. Irin mu'amalar da kake so a yi maka, idan aka yi maka ita za ka ji daɗi, to kai ma kai wa mutane ita. To idan kai wannan, ka yi wani ɓangare na adalci, na daga halaye da mukafa'a da wani wa'annan. To yana daga mafi girman nau'o'in adalci shine adalci cikin almaqalat wal qa'ili. Duk wani ababen faɗa, ababen faɗa, lalle kai adalci, ka faɗi iyaka abin da ka sani. Saboda haka ba a hukunta wani, ba a hukunta wani li ahadil qawlayn, ko a'a, aw ahadil munazi'aini lintisabihi aw mailihi li ahadihima, bal yuj'alu wajhatuhu al'adalu bainahuma. Idan hukunci ya zo a tsakanin mutum biyu, ai za a nemi shaida. Lalle za a kalli wato fuskacin adalci a tsakaninsu, a yi adalci ba tare da kallon wancan ya fi ƙarfi na dukiya ko na mulki ko kuma ƙarfi dai na wani abu wanda yakan sanya a yi la'akari da shi, ba tare kuma da kallon shi mara shi don a tausaya masa, a ga bari a rufe wani abu wanda yake adalci ne don ana jin tausayinsa. Kar a kalli wannan, a kalli adalci kawai. Yana dai daga adalci ba da shaida wacce take gurinka ta kowace fuska ta kasance, har akan masoyanka, har akan karan kanka ma. Saboda haka Allah ta'ala sanda ya ce kunu qawwamina bil qist shuhada lillah, sai ya ce walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Kaga wayannan nau'i guda uku su ne wanda idan ma da gunda zaka tauye wata shaida wacce take ba za ta yi musu daɗi ba, a nan ne za ka tauye. To har a kansu, har a karan kanka ka yi shaida don Allah kuma ka tsaye da adalci. Qawwamina bil qist shuhada lillah walau ala anfusihim. Ko a karan kanka kai abin ya shafa, idan aka fito da shaida ta adalci, abin zai juye, ba zai maka kyau ba. To ka fito da adalcin kuma ka fito da shaida ɗin yadda take, ko da ba zai maka kyau a karan kanka ba. Awil walidaini, ko akan mahaifanka ne, mahaifi da mahaifiya, aka buƙaci wata shaida daga gurinka akan wani sha'ani da ya haɗo da mahaifa a ciki, wanda kuma idan ka zo ka bayyana adalci, ka bayyana shaida ta gaskiya, abin zai juya kan mahaifa, ba zai musu kyau ba. Allah ya ce ka faɗi adalci, ka faɗi shaida ta gaskiya, ko da ba zai musu kyau ba. Wannan shine ka zama ɗan halak na gaske, tunda ka bi umarnin Allah ta'ala, ka fifitar da abin da Allah ta'ala ya sanya ka na ka yi shaida ta adalci, ka yi ta dan Allah, ko kai ta shafa ko mahaifanka ta shafa. Wal aqrabin, haka nan ƴan uwanka makusata na jini, wanka, ƙaninka. Min babil misal, a ce wani abu ne ya faru da mahaifanka da wani, mahaifanka kuma da gaske su suka yi abin da ba daidai ba, ka kuma shaida ka gani. Ko wani wanka shi wani abu wanda ba daidai ba, ka kuma shaida ka gani. Wancan kuma yana neman haƙƙinsa, aka kuma tambaye shi waye shaidarsa wanda aka yi abin nan a gabansa, ya zama kuma kai ne. Abin kuma ya haɗo da mahaifanka da shi wancan ɗin ne wanda ya kira ka shaida. Aka zo aka kira ka, aka nemi shaidarka. Amma idan ka faɗi gaskiya, Hukuma za ta shafi mahaifanka, ko dai a ci tare su, ko a tura su ma gidan maza, ko dai wani abu dai na ukuba zai biyo baya. Amma kuma ga mai haƙƙi. Idan kuma baka faɗi shaida ta gaskiya ba ta Allah, za su iya kuɓuta, amma ka saɓawa kuma Allah. To a irin wannan yanayin sai Allah ta'ala ya ce walau ala anfusikum aw alwalidaini wal aqrabin, ko akan karan kanku ne ko iyayenku ko ƴan uwanku na kusa, abinda kawai Allah yake nema a gurin ku, kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah. Haka Allah ya bada Umar. Sanda aka zo bada wannan shaidar, wanda zaka bada shaida a kansa, in yakun ghaniyan, idan ya kasance mawadaci ne, idan ya kasance mawadaci, kaga idan mawadaci ne watakila za a iya kallon wadatarsa a ba da shaida yadda za ta yi masa daɗi, ko da kuma ba ita ce ta gaskiya ba. Au faƙiran, ko kuma a ce wanda za ka ba da shaida a kansa talaka ne, bai da komai, shi kuma za a iya jin tausayinsa, a ce a tausaya masa, kar a fito da abin fili, a tausaya mar, kaga ba shi da cinye, ba shi da na gobe. Yanzu kuma a ce ka faɗi gaskiya, ka yi adalci a gun abin da za ka faɗa na shaida, sai ka ga ba shi ma da kuɗin da zai biya, ka tausaya masa. Idan ka je ka rurrufe wasu bayanai, saboda shi kuma ana jin me tausayinsa, shi kuma wancan ganiyan ana ganin me girmansa saboda yana da wani abu, shi kuma wannan fakiran ana ganin tausayi. To in ya kuni ganiyan au fakiran, in ya kasance wanda zaka ba da shaida a kansa mawadaci ne, kar ka kalli me wadatarsa. E fala tara aula ghina li ghinahu walal faqir, haka nan faƙiri shi ma bi za'amikum, a da rayawar ku cewa wai rahmatallah, wai tausayi kuka ji nasa kuka faɗi shaida, a ce wai a ji da abin da yake damun sa ma miskini ne, a faɗi shaida ba ta gaske, in dai shi yayi kawai shi yayi, in ba shi yayi ba ba shi yayi ba. Shi ma wancan mawadacin kada a ce kakka ba da shaida kuma ai zai baka offer aiki, har a gayyaci wani ma wanda bai ji ba bai gani ba, a tsara mar abin da zai je zai rantsuwa da Allah a gabansa aka yi abu, kuma ba a gabansa ba ne, wai biyansa za a yi. To Allah ta in ya kunu ganiyan, wanda zaka ba da shaida a kansa ko mawadaci ne, kar ka kalli wadatarsa, au faqiran, ko talaka ne, kar ka kalli talaucinsa ka tausaya masa. Abinda kawai ake so ku kalla, kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah, ku je ku ba da shaida don Allah. To kuma kaga shaida a shari'a ai ita ce mai wahala da in dai ba shaida ai shari'a wahala ake sha, tunda shi kullum a albayyinatu alal mudda'i, wanda ya da'awa sai ya zo da bayyana. To wani lokaci kuma zaka ga haƙƙin mutum ba zai fita ba idan ba wannan shaida. To kai kuma da kai din ne zaka je ka ba da shaida haƙƙin ya fita, sai ka riƙa janye jikinka, wai kada ka je ka ba da shaida gurin wanda haƙƙin zai fito daga gurinsa, wai kada ya ji haushinka. Sai ka ce kai ba ruwanka, kana tsoron zargin mai zargi. Sai ka ƙi ka je ka ba da shaida aka zalunci wani almazlum, saboda tsoron kada azzalimu ya zarge ka. To wannan ba daidai ba ne. Eh, akwai wajibci in dai an kira ka kuma ka shaida, ka je ka faɗa domin a sami wato hukunci tabbatacce na adalci. Abinda ake nema kullum a yi shaida da gaskiya alaman kana akan koma waye ya kasance. Shi kuma tsayuwa da adalci yana daga mafi girman al'amura, sannan kuma yana daga abin da yake nuni a bisa ƙarfin addinin mutum. Adalci ba, a ga mutum ya tsaye da adalci, wannan wata alama ce mai girma da take nuna wanda yake tsayuwa da adalci akan koma wane ne, addininsa mai ƙarfi ne, da kuma tsantseninsa, gudun haram, da kuma matsayinsa a cikin addini, wanda yake tsayuwa da adalci. Saboda haka sai ya wajaba, ya zama wajibi akan duk wanda zai wa kansa nasiha, sannan kuma yake son tsiran kansa, lallai ya kula hakikanin kulawa da adalci da kuma gaskiya. Kada ya sake ya sanya idansa da kuma niyyarsa akan wani abu wanda yake wato zai zamar da shi Akan tsayuwa da adalci da kuma aiki da shaida ta gaskiya, mutum ya iya wannan ƙoƙarin. Yana kuma daga mafi girman abin da yake halaka ɗan adam ittiba'ul hawa, bin san zuciya. Shi yasa da Allah ta'ala ya ce in yakun ghaniyan aw faqiran, in ya kasance faqiran ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima, Allah shi ya fi cancanta da su. Ku kalla, kar ka kalli ghinahu, kar ka kalli faqaru, fallahu aula, Allah shine mafi cancanta bihima da su wa'annan gani ko fakir. To dan zaka kalli Allah sai ka kalli shi abin da ya ma umarni, kunu qawwamina bil qist ne shuhada'a lillah. Wannan shi ya fi cancanta ka kalla, ya fi ka kalli ghina, ya fi ka kalli faqaru, ya fi ka kalli faqaru alfaqir ko kuma ghina alghani. To saboda san zuciya kuma shine abin da yake jan mutane ya fi halakawa. Sai Allah ta'ala ce fala tattabi'ul hawa an ta'dilu, kar ku sake ku bi son zuciya a maimakon ku yi adalci. Kar ku bi sha'awoyin zuciyarku wanda suke bijirewa gaskiya, saboda inittaba'tumuha, in har kuka bi son zuciya a adaltu sai kun karkace anis sawab, gabarin abin da yake as-sawab daidai, sai kun karkace. Sannan kuma ba za ku dace da adalci ba, saboda shi alhawa wanda Allah ta'ala ce fala tattabi'ul hawa, kar ku bi son zuciya. Wannan hawa din ko dai ya makantarwa da mutum ido, ya zama baya ganin gaskiya sai ƙarya yake gani, saboda son zuciya kawai, gaskiyan ma baya ganin ta sai ƙarya. Sai kuma ka ga yana wa ƙarya ganin gaskiya, yana wa gaskiya ganin ƙarya, yana wa ƙarya ganin gaskiya, saboda tsabar son zuciya. Ga gaskiya ƙururu, ka kalle shi ya kalle ka, ya san baya gurin akai, amma ya bi son zuciyarsa, an bashi wani abin duniya, ya je yana bin son zuciyarsa. Wannan kuma wani lokacin idan aikin mutum ya taso da lauyanci, lauya shi barista ne, akan sami irin wannan. Zai ce faɗa min gaskiyar abin ya ya faru, saboda in san ta inda zan bullo masa. Wai sana'a ce duka. Sai ka faɗa ce gaskiya ni ne na yi kaza, ce ka faɗan ƙururu tukun. To kaga idan ka faɗan ta nan ne zan sanya zan in gyaro ta. Kaga fala tattabi'ul hawa ya zo, saboda za a bashi kuɗi na sabis da zai render, an same shi a can ba ƙwarai ni ne na yi kisa, kaji kaji, ko ni ne na kunna wuta a gurin, ko ni ne na fasa masa, na mai ta'adi na kaza, ina sani. Ce to shi kenan ba matsala. Sai ya fara tambaya da kai akwai shaida a gurin? Babu shaida. Ba zai iya kawo wata shaida ba, sannan ka iya ba zai iya kawo ko ta shaida ko ta kusa ko ba CC kyamara ba waye ba, duk zai ma tambayoyi. Amma an faɗa masa gaskiya, ya san gaskiyar, shikenan sai ya saba fayil fayil kuma ya cika a biya shi, sai ya je kuma duk hanyar da zai biya kare ka, yana shahadatu zur. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbirukum ko ala unabbi'ukum bi akbar al-kaba'iri thalatha? Qalu bala ya rasulullah. Yace huququl ummahat. Bayan ya faɗi wannan, sannan sai ya ce a al-ishraku billah wa huququl walidain. Da yana kishingide sai ya zauna. Kaga wannan alamar tashi daga kishingida zuwa zama yana gwada maka muhimmancin abin da zai faɗa na uku. Shi yasa na ukun faɗarsa sai an zauna, ba zai faɗa a me ba, a kishingida ba, saboda girmansa shi. Sannan bayan wannan ya ce ala, ku saurara. Kaga abu na biyu da yake ƙara ƙarfafa abin da zai faɗa, sai ya ce wa ƙaunar zur, da faɗan zur, abin da bai faru ba, ba a yi shi ba, ba kamar sa, ka ƙaga kawai, zur, ka zura shi, ka zuro ƙarya, zur. Ya ce wa shahadatu zur, da shaida ta zur, shaidar ƙarya. Kaga ya maimaita sau nawa? Biyu. Kuma sai da ya tashi zaune, kuma sai da ya ce ala, kuma ya maimaita. Fa ma zala yukarriruha, bai gushe ba yana ta ƙara maimaitawa, wa qawlu zur wa shahadatu zur wa qawl. Kaga wannan maimaitawar shi ma Abi Bakrata Annufai ibn al-Harith ya ce hatta qulna laitahu sakata, har sai da muka ce kai da ma dai ya shiru saboda yawan maimaitawa shahadatu zur, shaidar zur. To kaga yanzu wanda ya zo Wai kai sana'a kake sai ka kare mai laifi. Wani ya yi fashi, ya sassari mutane, kaga ya zubar da jininsu, ya ɗaukan musu dukiya, ya tayar musu da hankali, ya ci mutuncinsu, ya haɗa kai an firgita mutane. Wataƙila ma sai da ya haura wani ko ya trespass, ya shiga cikin huruminsu ya yi musu. Amma idan aka je aka samu wani lauya, aka zube masa duk abin ya afku, sai to case ɗinka babba ne, ka san criminal offense ne, jarima ce. In kana so mu shigo akan haɗari kake, tashin farko sai ka ajiye kaza. An faɗa masa abin ya ji. Wannan gaskiya saƙo ne ga wanda yake muhami, lauya kenan, ya sani dama ba aikinsa ne kawai yake da wannan ba, kusan ayyuka da yawa suna da wannan. Amma dai nasa yana da haɗari na ɓaro-ɓaro, yana kuma da haɗari na wato abin tsoro sosai. Sai ya san me zai nema, zai iya samun aljanna ta wannan aikin, sannan kuma zai iya halaka kansa ta wannan aikin, musamman irin wannan shaidar ta ƙarya ta bin son zuciya. Allah ta'ala ya ce fala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Ko da shi wanda zaka kare din ne ka taimake shi, ai ka taimake shi gurin bin son zuciya kenan. Sai a san me za a iya karɓa. Kaga shi kuma wannan ta hanyar bin son zuciya ne da bijirewa gaskiya. Sanda Allah ta'ala ya bayyana mana wajibi na tsayuwa da adalci, sai kuma ya hana mu kishiyarsa, shine me? Shine liyyul lisani anil haqq fi shahada wa ghayriha, wato karkatar da harshe, liyyu al-lisan. Allah ta'ala ya ce wa in talwu, idan kuka karkatar da harshen ku, ma'ana ga gaskiyar harshen ya santa, ba sai ya faɗa ba, to amma da harshe ya zo sai ya yi wani gurin daban kuma harshe. Shine wa in talwu, idan kuka karkatar da harshen ku, ga gaskiya kuka karkatar da shi ya faɗi saɓaninta, aka ɗan wa gaskiyar mai kwaskwarima, aka yi wani guri daban. Shine wa in talwu aw tu'ridu, ko kuwa kuka bijire wa adalci, kuka bar adalci, kuka bar gaskiya, kuka bar faɗin adalci da harshen ku, to ku sani in kuka yi wannan, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Hakika Allah ya kasance mai zuzzurfan sani ga abin da kuke aikatawa. To kaga wannan ƙururu yana shiga ma haka gurin shari'o'i. Ba ya zo ya zube maka gaskiyar ka santa ba, kai lauya, kuma da kaje kake kare shi sai kake ta karkacewa gaskiya. Kaga tu'rudu kenan. Talwu kuma sai kake ta karkatar da harshen ka gabarin faɗan me gaskiya. To idan kuka yi wannan, Allah ta'ala masani ne, mai kewayewa ne ga dukkan abin da kuke aikatawa da na ɓoye da na bayyane. To a cikin nan akwai tsoratarwa da razanarwa ga duk wanda yake ya san gaskiya, amma a yayin ba da shaida harshensa ya san gaskiya, a maimakon ya furta ta sai yake kwana da harshensa akan faɗarta. Saboda abin da ya sa ba za ka wato riski raɗaɗi da wanda aka zalunta, musamman a gaban kotu, yake ji, sai abin ya shafe ka. Idan ya shafe ka sai ka ga irin abin da yake ji, haƙƙinsa ne, an zalunce shi tabbas, gashi kuma ya ɗauko ka shaida a gabanka kuma aka, amma ka kalle shi ya kalle ka, sai ka bi son zuciya ka karkatar da harshen ka ce san ba haka ba ne, wane ne ya fara kaza. Za ka ga wani ce zai buɗe baki yana mamakin ka, kamar ya ka ga abu ka ji, amma kai ka zo ka bijire saboda wani gani zai baka kuɗi, ko kuwa saboda wani fakiri wai kana tausaya masa ka zo kai wannan. To irin wannan raɗaɗin hararo, kai ne kake son wani haƙƙinka ya fita, musamman ma mutuncinka zai zube idan ba a fito da gaskiya ba, mutuncinka zai faɗi. To kaga Yusuf alaihi salam, ai kaga kin fitowa ya daga prison sai an nemo wayannan matan sun zo sun faɗi gaskiya, shine ya nema ko shi aka nema. Kaga sai da ya zo al'ana hasal haqqu, sai da aka yi tahsis, sai da gaskiyar ta fito, ta ce kun gani ni ce na neme shi, shi kuma yaki. Ya ce to shikenan, yanzu kan ya ga ta fita, yanzu zai fita. Amma da zai ta zama, da aka zo aka tabbatar ya zama innocent, bari kubutacce.
Shike. Amma idan ka je ka ba da shaida da wani accused, ana zargin sa, muttaham, ana tuhumtarsa, abinda zai iya sa ya zama innocent ko ya zama guilty of offense, abinda zai sa ya zama mujrimi ko ya zama bari, shaida ce ba, shaida ce kawai. Ko dai ya zama mujrim in aka ba da shaida, mai laifin kenan, da muttaham ne, ana tuhumtarsa, shaida ce za ta iya zama da shi ko ya zama bari ko ya zama mujrim. To kuma sai ka zo ka ba da shaidan nan ta zama da shi mujrim, kuma shaidar ba haka ba ne, kai ma ka sani, amma kai dan abin da zaka karɓa bari ka ba da ita shaidar, ko da ku shi zai zama mujrimi ko haddi za a zartar masa, musamman wacce za a zartar masa da haddi, ka zo ka zartar da ita cewa ka ji ka gani yayi, aka kuma karɓa aka tabbatar masa da abu, kaga ya za ka yi da wannan a gaban Allah? To shine Allah ta'ala ya ba da wannan umarnin, kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima wala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wannan lalle akwai tsoratarwa sosai na karkatar da harshe ko bijirewa gaskiya. Sannan yana daga abin da yake min babi aula wanda yake hukunci da ƙarya, ya hukumu bil batil, yana hukunci da ƙarya, aw yashhadu bizur, ko yana ba da shaida ta zur, mu guji wannan, da annahu a'zamu jurman, shi yafi girman laifi wanda yake aiki da wannan, wanda shi kuma kawo masa ƙaryar ake, shi zai shiryo ma ƙaryar da za a faɗa don wani ya kuɓuta ko don a ci haƙƙin wani. In ka zo ka ce kaza, ka ce kaza, da wanda yake aiki da wannan, la'annal a da saboda su na farkon masu ba da shaidar taraka al-haqqa, wa hadha, shi ko wannan taraka al-haqqa wa qama bil batil, ya bar gaskiya kuma ya tsaya da aiki da ƙarya. Shi kuma wancan mai ba da shaida iyaka ƙaryar, iyaka gaskiyar ya bari, amma bai yi aiki da me ba, da ƙarya. To kaga akwai wanda zaka ga ya bar gaskiya, bayan ya bar gaskiya kuma ya ɗora ya yi aiki da ƙarya. To wannan akwai abin wato tsoro a ciki sosai ga wanda aikinsa shine wannan. Allah ta'ala ya kare mu. To sannan sai Allah ta'ala ya kira mu'minai ya ba su umarni su jaddada imani. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, aminu billah, ku yi imani da Allah. Ya ku masu imani, ku yi imani da Allah. Kaga dama masu waye? Masu imani. Kuma aka ƙara cewa su yi me? Su yi imani da Allah da manzannansa da littattafan da ya saukar akan manzansa da littafin da ya saukar akan manzansa da kuma littattafai da ya saukar kafin wannan littafin da ya saukar wa manzansa na Alƙur'ani. Sai zama wal kitabin ladhi nazzala ala rasulihi, al ɗin ta wal kitabi al ce al ahadiyya, Alƙur'ani yake nufi. Al ta biyu kuma wal kitabin ladhi anzala min qabl, ita kuma al ta biyu al istigraqiyya li jinsil kitab, duk wani jinsin littafi da Allah ya saukar al ta shigar da shi a wannan al ta biyu ta jikin alkitab. Al kuma ta farko ta jikin alkitab na farko al'ahadiyya ce, tana nuna littafin an san shi, Alqur'ani ke. Wa man yakfur billah, wanda duk ya kafirta da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, wayannan su ne usulul iman, wannan su ne ginshikan imani, su ne kuma asalin imani. Akwai kuma furu'ul iman, Faqad dalla dalalan ba'ida, wanda ya kafirta da wayannan to ya bata bata mai nisa. Ai abin da yake ka sani, umarni da Allah ta'ala yi wa muminai akan su yi imani, imma an yi wajjaha imma ila man lam yadkhul fi shay'i wa lam yattasif bi shay'in minhu. Umarni dai ana fuskantar da shi zuwa wanda bai shiga cikin wani abu ba, ko ku a'a bai sufanci da wani abu na daga wannan abun ba. Wannan sai ya kasance umarni ne ga shi da ya shiga cikin abu wanda dama bai shiga ba. In aka ba shi umarnin, to ana umartar sai ya shiga. Wanda ku dama yana ciki, to akwai wasu sufofi a cikin abu da ake so ya ƙara kwalliya da su. To wannan kaman umarni ne ga wanda da ba mumini ba ne ya yi imani. Kaman faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina utul kitaba, ya ku waɗanda aka ba wa littafi. Kaga dama an taɓa ba su littafi, sai ce amin, ku yi imani bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, da abin da muka saukar yana gasgata abin da yake tare da ku na littafi. Ko ku a'a a fuskantar da umarni zuwa wanda ya shiga cikin abu, eh ya shiga, kamar muminai dama sun shiga, to wannan sai ya kasance ana umartarsa ne liyusahhiha, ya inganta ma wajada minhu, abin da ya samu na daga abu, sannan kuma ya yi tahsilin abin da bai tahsili ba, ma'ana ya tsinki abin da bai tsinka ba a ciki, ya sifanta da abin da bai sifanta da shi ba a ciki. Tunda ai shi imani bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba, fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha an at-tariq. Shi imani reshe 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 har guda 70 da mara ko guda 60 da mara, amma abin da yafi girma a ɓangaren sa shine faɗin la ilaha illallah. Abin da yafi ƙasa, kaga cuta akan hanya kaman ƙaya ko kwalba ko wani abu da zai cutar da mutane ka ɗauke, shi ma ɓangare ne na imani. Saboda haka imani hawa hawa ne, yazidu wa yanqus, yana ƙaruwa, yana hauhawa, yana kuma sauka, yana kuma raguwa. Yazidu bi ziyadatil a'mal alkhairiyya, ƙaruwar ayyuka na alkhairi suna ƙara imani. Wa yanqusu bi nuqsaniha, raguwar ayyukan alkhairi yana rage imani. Ma'asiya tana rage imani, sharri yana rage imani, fasadi yana rage imani, bid'a tana tafi da imani, uwa uba shirka kuma tana rusa imani gaba ɗaya. To haka ƙaruwarsa, tauhidinka yana ƙara ƙarfi, imaninka yana ƙarfi. To kaga wannan faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, aminu, ai ku ƙara sifantuwa da sifofin imani kenan. Dama kuna cikin imani, to sai aka ce to ku yi imani, ai ku ƙara sifantuwa da abin da da ba ku samu ba na sifa ta imani, tunda akwai sifofi da yawa. Annabi zai ce yana daga imani kaza, yana daga imani kaza, kamar yana daga imani yin sallah akan lokacinta, yana daga imani afdalul iman jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, yana daga imani ciyarwa saboda Allah, yana daga imani birrul walidai, da irin wayannan ayyuka waɗanda suke ƙara ƙarfafa imani. To saboda haka wannan umarnin, ya ku masu imani ku yi imani, ai ku ƙara inganta abin da kuka samu na imani. Abin da ka samu na imani ƙara inganta shi. Ya ayyuhal ladina amanu aminu, ya ku masu imani ku yi imani, ai abin da ba ku cimma ba a cikin sifofi na imani ku yi ƙoƙarin cin masa. Eh, ai akwai tahsilul hasil, akwai abin da hasilu, abin da ya riga ya samu, akwai kuma abin da yake har yanzu bai zama hasil ba, bai samu ba, to sai ku yi ƙoƙarin samun sa. To daga nan abin da Allah ta'ala ya ambata a cikin wannan aya na umartar mu'minai su yi imani, ai su ƙara inganta imani, su kuma ƙara ƙoƙarin samun abin da ba su samu ba a cikinsa. Fa inna zalika yaqtadi amrahum, Wannan yana hukunta umartarsu bima yusahhihu imanahu, da duk abin da zai inganta imani, kamar yadda mai ahlar ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani, inganta imani. To kamar nan, ya ku masu imani, ku inganta imaninku. Abin da yake na daga ikhlasi da gaskiya da kuma nisantar mafsada da kuma tuba zuwa ga Allah ta'ala daga dukkan wasu abubuwa waɗanda suke tauye imani idan an yi. Sannan hakan yana hukunta umarni ga muminai da cewa abin da ba su samu ba na imani su yi ƙoƙari su samu, na daga ilimin maka da suke ƙarfafa imanin mutum, suke ƙarfafa ayyuka na imani. Dukkan sanda mutum wani nassi ya zo masa na Alkur'ani, ka yi kaza, to ka yi, ka ƙara inganta imaninka. Dukkan sanda wani nassi ya zo maka na karkai kaza, to karkai, ka ƙara inganta imani. Dukkan wani nassi ya zo yana fa'idantar da wani ilimi da za a ƙudurce, ka ƙudurce, ka inganta imani. Dukkan sanda wani nassi ya zo yake lalata wani ƙuduri, yake nuna wannan ƙudurin ba daidai ba ne ba a cikin ƙudurce-ƙudurce na addinin Musulunci, ka fitar da wannan ƙudurin daga zuciyarka, ka inganta imaninka. To wannan shine a ma'anar ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi, da kuma littafi wanda Allah ta'ala ya saukar, wannan littafin wanda ya saukar, wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi, wanda ya saukar ga manzansa, wal kitabil ladhi, da kuma littattafai waɗanda anzala min qabl, Allah ya saukar da su kafin zuwan Alqur'ani. To sannan bayan wannan akwai al'amalu zahira wal batin, kulluha min al iman, dukkaninsu suna daga imani. Da aka ce aminu, ma'ana ku tsayi da su, kamar yadda nassosi da yawa suka yi nuni akan haka, kamar yadda kuma salaful umma wanda suke magabata na ƙwarai na wannan al'ummar, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in, su ma suka yi ijma'i akan cewa wato imani al'amalu zahira ne wal a'mal al batina kulluha min al iman. Nassosi sun nuna haka, alkitab da sunna. Sannan ijma'in magabata na ƙwarai na wannan al'umma sun nuna mana haka, al-iman al'amal li az-zahira wal batin. Sannan kuma ci gaba akan haka da tabbata akai har izuwa sanda kwanan mutum zai kare, har izuwa sanda kwananka na ƙarshe wanda daga shi ba za ka kwana a duniya ba, tunda kowa yana da wannan kwanan. To ka riƙe imani, ka tabbata akai, shi ma yana cikin ma'anar ya ayyuhal ladina amanu aminu, ya ku masu imani, aminu, ku tsaya kan imaninku, ku tabbata, shi ma ma'ana ne. Aminu, ku tsaya kai, ilal mamati, har izuwa numfashinku na ƙarshe, ku tsaya akai. Allah ya tabbatar da mu akan imani, ya ba mu jajircewa a kansa da kuma ayyuka na bayyane da na ɓoye wanda za su ƙara wa imanin mu yabanya. Duk kuma wani abu wanda zai zama nukusani yake jawo imani, yana jan tawarar imani, Allah ya nisanta mu da shi. Allah ta'ala kuma ya karɓi rayuwar mu muna kansa. To sannan kuma Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, kaman faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. To kaman haka sannan kuma sai ya umarni da imani da shi, da imani da manzansa, da imani da Alqur'ani, da imani da littattafa wanda suke almutaqaddima, wanda suka zo kafin Alqur'ani. Dukkan wannan gaba ɗaya yana daga imani na wajibi, yana daga imani na wajibi, tunda usulul iman wanda bawa ba zai taɓa zama mumini ba sai da waɗannan abubuwa: imani da Allah, imani da manzo, imani da Alkur'ani, imani da littattafan da aka saukar kafin saukar Alkur'ani, kamar Attaura, Injila da Zabura da Suhufi Ibrahim. Duka waɗannan bawa ba zai taɓa zama mumini ba sai ya yi imani da waɗannan ijmalan, a dunkule, fi ma lam yasil ilayhi tafsilu, cikin abinda tafsil daki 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 daki, aji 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 bai zo ba, bayani bai zo ba tafsilan. Akwai littattafan da bayani bai zo mana a kansu ba tafsilan.
Sai dai ijmalan kawai mun imani da su. To abinda kuma ya zo na tafsil kashi-kashi a fayyace, shi ma sai mun imani da shi. To sannan wanda duk ya yi imani irin wannan imanin da aka yi umarni da shi, hakika wannan faqad ihtada wa anjaha. Irin wannan imanin wanda ya same shi, faqad ihtada wa anjaha, ya shirya kuma ya ci nasara. Wa man yakfur billah wa mala'ikatihi, wanda ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa mala'ikun Allah, wa kutubi, ya kafirce wa littattafa da Allah ta'ala ya saukar ma wasu manzannai kafin aiko annabin ƙarshe, wa rusuli, ya kafirce wa manzannin Allah, wal yawmil akhir, ya kafirce da ranar ƙarshe, faqad dalla, wannan ya riga ya bata, dalalan, bata, ba'idan, mai nisa. Wannan bata ne yafi wannan daga cikin bata na wanda ya bar tafarkin gaskiya, tafarki miƙaƙƙe, ya kama tafarki wanda zai sadar da shi zuwa azabar Allah mai raɗaɗi. Wannan bata ne yafi wannan. To mu sani, hakika kafircewa abu ɗaya, kafircewa abu guda ɗaya daga cikin waɗancan abubuwan da aka kafirce, da aka ambata, guda ɗaya idan aka kafirta da shi, to kaman kafircewa sauran ne gaba ɗaya. Shine la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma bambantawa. Saboda haka yanzu kafircewa mala'ika, to ka kafircewa sauran duka. Kafircewa ranar lahira, ka kafircewa sauran duka. A cikin mala'iku, kafircewa guda ɗaya a cikinsu, ka kafircewa duka, kuma ka kafircewa sauran wayannan. A cikin littattafa, kafircewa littafi ɗaya kaman Attaura, to ka kafirta da ita, to ka kafircewa sauran littattafa, kuma ka kafircewa sauran usulul iman ɗin ne gaba ɗaya. Kafircewa manzo ɗaya, ƙaryata manzo ɗaya, ƙaryata sauran manzannin ne, kuma ƙaryata sauran rukunan imani. Haka ka'ida ta ce, saboda akwai attalazu a tsakaninsu, kowanne ya lazamci ɗaya. Saboda yanzu idan ka kafircewa Alƙur'ani, to kaga ai Alƙur'ani kuma ya zo maka da zancen imani da Allah, ka kafirce imani da Allah ke. Alƙur'ani ya zo maka da zancen manzannai, ka kafirce musu. Kana kafirta da Alƙur'ani, ai ya tattaro kuma sauran. To haka abin yake, akwai attalazu a tsakaninsu da kuma wato rashin samun imani na sashi kuma bayan sashi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Kaga al-imanu billah, mala'ika, littattafai, manzannai, ranar lahira. A cikin arkanul iman guda ɗaya kawai kaddara shine ba a sa ana, amma shi ta ma ta zo a nassosi na Alƙur'ani gurare da yawa, sannan kuma da nassi na sunna, musamman hadisin nan na Jibril alaihi salam. Jibril alaihi salam da yazo yake wa manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi tambaya, akhbirni anil iman. Ai kaga ya faɗi wal imani bil qadar khairihi wa sharrihi. Sannan ga kaddara nan sai Alqur'ani, ma asaba min musibatin illa bi idnillah wa man yu'minu billahi yahdi qalbahu. Wanda ya imani da kaddara, ya imani da Allah ne mai kadarta ta, shikenan Allah sai ya shiryar da zuciyarsa zuwa daidai. To wannan shine magana ta gaskiya akan abin da ya shafi usulul iman, ginshiƙan imani. Ƙaryata ɗaya ƙaryata gaba ɗaya ne, gasgata su duka ake nema, kuma za ka gasgata su wanda yake akwai tafsil, shi ma tafsil ɗin ka gasgata, wanda kuma babu tafsil sai dai ijmal, to ka gasgata shi kawai ijmalan, ya'ani jumlatan, abin manufa ke. To insha Allah za mu tsaya nan, an muka zo a lokaci na gaba gobe kenan Allah ya kai mu, za mu tashi innal ladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma izdadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum. Amma kafin mu abin nan, ga wata tambaya ƙwaya ɗaya take cewa: "Assalamu alaikum, ina addu'a Allah ya karɓi ibadunmu, amin amin. Malam, tambaya ta ita ce, shin mutum zai iya dinga maimaita karatun da liman yake yi A sallah a zuciyarsa, dan na ji wani ya ce ba a yi, ni kuma ina buƙatar ƙarin bayani. A sha ruwa lafiya. To, karatun da liman yake yi, idan a bayyane yake karatu, kamar sallah ta asuba ko kuma sallar magariba raka'o'i biyu ko kuma sallar isha raka'o'i biyu na farko, dukkan sanda liman yake karatu ba a karanta komai, sauraron sa ake. Wannan abin da yake karantawa, sauraron da kake masa, karatunsa shine naka. Eh, wannan sauraron da kake nasa karatun, sauraron karatunsa da kake shi yake gwada karatunsa shine naka. Qira'atul Imam a jahar sanda yake bayyanawa, sauraron da mamu yake shi ya mayar da karatun liman ya zama nasa. Ba kuma gun da aka nuna mana a shari'ance annabi yana karatu a bayyane, sahabbai su ma suna ne suna yi a zuciyarsu. Wata ran ma a ce mali unaza'u da ya ji wasu suna a sallar asuba. Saboda haka in dai liman ka saurare shi, to karatun liman shine naka. Amma idan karatun a zuci yake, kamar a azhar gaba ɗaya, ko a la'asar gaba ɗaya, ko a magariba raka'a ƙarshe, ko a isha raka'o'i biyu na ƙarshe, sanda yake a asirce ɗin nan, kai ma sai kai naka ame a asirce. Haka sunna ta tabbatar. Amma duk sanda liman yake karatu a bayyane, baka samu ka riƙa yin irin wannan karatun a me ba, a zuci. Abinda shari'a take neman ka ka saurarawa liman, wannan sauraron naka kuma annabi ya ce shine karatun wannan sauraron. Allahu a'lam. Ina jin tambayar kamar ta amsu ko?
Ana kamar su ce wajab karanta Fatiha
Eh, to wasu suna kawo cewa wai saboda karatun suratul Fatiha wajibi ne, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, ko ba sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. To wannan ko a sallar asuba, in dai liman yayi karatu kuma ka saurare shi, kai ma ka karanta Fatiha har guda biyu ma kai. Da wannan ta liman da yayi ta farko taka ce kai ma, da ta biyu da yayi shi ma taka ce. Amma da kai za ka yi sallar asuba ka kai kadai, to dole kai. Amma idan dai ka saurara wa liman karatun Fatiha da yayi, shi ma naka ne. Ko a asuba ma sanda liman yake karatun, sauraron sa zaka shi sunna. Ai wanda suke ƙoƙarin karanta Fatiha ne saboda wannan hadisin, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, sai suke ƙoƙari bari su ma su yi sauri su yi karatun Fatiha a sallar asuba tunda ba a karatu. A nan ne ya ce mali unazau, me yasa ina yi ana yi, ana fincikan nawa karatun, nawa yana fincikan na wani ko? Yace to idan yana karatu ku riƙa yin shiru kawai kuna sauraro, karatun nawa shine naku. Saboda haka in dai ya karanta Fatiha, kai ma ka karanta. A gun kawai da yake karatu a sirri ne za ka yi karatu a sirri. Allahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.